الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar kullum muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwarsa ne ya kaddare mu da haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, wato masallacin Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, kuma wannan safiya ta Alhamis 23 ga watan 7 shekara 1446, daidai da 23 watan 1 miladiya 2025. Allah ya haɗa mu a darasi na 51 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa dangane da abin da ya shafi tarihin magabata, musamman abin da ya shafi tarihin tabi'ai. Allah ya rahama gare su. Muna bitar Suwarin min Hayati Tabi'ina ne a matsayin littafin da ke jagorantar mu. Muna addu'a marubucin nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mashi wannan aiki na alkhairi, kamar yadda muke roƙo Allah ka ba mu ikon bin wannan littafi da manufar aiki da abin da ke ciki na darasi, kuma Allah ya karɓa mana haka. Muna kan bitar tarihin tabi'i Muhammad ibn Sirina ne. A darasin da ya gabata mun ji irin wannan tabi'i yake ta fama a kasuwa saboda saita 'yan kasuwa bisa ga tsari na addini da karantar musulunci. Samun kanshi malami kuma ɗan kasuwa ya ba shi wannan dama ta yadda ɗan kasuwa ba zai soke shi ba ya ce a habawa ne ba dai wa'azin ɗaya suka yi ba, ina suka san sha'anin kasuwa na zamani. Kaga ashe wannan ya nuna duk harkar da ya kamata a ce ana rayuwa da ita, to kamata a ce akwai malamai cikinta, saboda su ne za su saita masu wannan haraka. To malam ya yi mana alkawalin cewa Muhammad ibn Sirina bai tsaya kawai ba da gudunmawa wajen saita 'yan kasuwa ba. Ya ce yana da wasu wurare da ya taka rawa wacce ya kamata a ambata ma ita ka gane irin waɓɓasan da ya kamata malami ya yi a rayuwa. Waɓɓasa ce da ta shafi kowane fanni na rayuwa. Yanzu mu hito, malam ya ce sai mu je fadar gwamnati mu ji wace irin rawa wannan tabi'i ya taka a wata fada da ke cikin fadodin gwamnatin musulunci a zamanin shi. Idan ka zo shafi na 137, za ka samu a ƙarshen shafin ya fara da cewa wala qad kanat li Muhammad ibn Sirina ma'a wulati Bani Umayya mawaqif mashhuda. Ya ce lallai haƙiƙa shi wannan tabi'i namu Muhammad ibn Sirina yana da wata rawa da ya taka ƙarara ana ganin ta ga fili tsakani nai da wasu jagorori na daular Bani Umayya, wanda sada'a fiha bi kalimatil haqq. Malam ya ce a wannan yanayi malam ya daure ya tsage gaskiya kamar yadda Allah yake faɗa, fasda bi ma tumar ko wa'aril anil mushrikina. Malam ya yi ƙoƙarin fayyace gaskiya a wannan matsayi da ya samu kai ne tare da wa'annan shugabanni, wa akhlasan nusha lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina. Malam ya yi tsantsar nasiha tare da ikhlasi ga Allah da manzon Allah, kuma ya yi nasiha ga waɗannan jagorori na musulmi, wanda yana daga cikin mafificin jihadi kamar yadda annabin rahama alaihi salatu wassalam ya ambata. A aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, cikin tawagar da ke tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam a wannan aikin hajji, tun a jamra ta farko wani ya yi tambaya, ayyul jihadi aflal?
Tambayi manzo Allah, ana jihadi kaza, ana jihadi iri kaza, to duk jihadi wanne ne mafi falala? Manzo Allah ya yi shiru bai amsa mashi ba. Har aka zo ga jamra ta biyu, sai da aka kare jamral aqba aka yi wannan jihar, manzo Allah zai hau abin hawa ne, sai ce wane ne ke tambaya? Mai tambaya ce ni ne manzo Allah ke tambaya. Kaga ashe manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ji shi tun a jamrar farko kenan, ko ba haka ba? Amsa mashi ne kawai abbe samu damar yi ba. To shine da ya zo amsa mashi nan ya ce to in kana neman mafi falala a cikin jihadi, to shine ka samu wanda zai iya tsage gaskiya. Sai ce kalimatul haqqi inda zi sultanin ja'irin, shugaba fanɗararre ka samu dama ka zo ka faɗa mashi gaskiya, babu jihadin da ya kai shi. Don in aka yi sa'a wannan gaskiyar ta ratsa shi, in ya shirya sai ka isko dubun dubata al'umma sun ka amfana da wannan jihadi da ka yi. Allah ya sa mu dace. To shine wannan yake gaya mana a cikin wannan matsayin tabi'inmu Muhammad ibn Sirina da rawar da ya taka tare da irin wa'annan shugabanni. Ya ce amma bari ka ji yadda abin ya faru a wannan matsayi da nake so in baka labari. Ya ce min zalika anna Umara ibn Hubaira al-Fazariya rajula bani Umayya al-kabira wa waliyahum ala al-Iraqaini. Ya ce an yi wani shugaba da ake kira Umar ibn Hubaira al-Fazari. Ya ce babba ne daga cikin manya-manyan shugabannin Bani Umayya. Balima ya taɓa zama gwamna a jiha biyu, ƙila baka taɓa jin labari ba. Gwamna guda a haɗa mai jiha biyu, haɗa Sokoto da Zamfara sai ka ba gwamna guda, ƙila ka san iyakar gatanci kenan. Ya ce to shi ya taɓa zama gwamnan jiha guda biyu a ƙasar Iraki, saboda gatanci ne da matsayi ne ga shugaban ƙasar wannan zamani. Tunda naɗa gwamna shugaban ƙasa ke yi ya tura a jiha. Ya ce ba'atha ilaihi, to wannan gwamnan mai wannan gatan ne, wata rana shi da kai ne sai ya aika ilaihi zuwa gawa tabi'inmu Muhammad ibn Sirina, yad'uhu ila ziyaratihi, yana neman malam ya kawo mai ziyara a matsayi ne na gwamnan wa'annan jihohi guda biyu. Don haka lokacin da saƙon gayyata ya isko malam, famada ilaihi, sai malam ya shirya kaya ne don ya kai ma gwamnan ziyara tun da ya nema. Amma da zai yi tahiyar, wa ma'ahu ibn akhihi, sai ya nemi wani ɗan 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 uwa ne ya ce ya raka shi tafiyar. Yanzu ga malam nan tare da ɗan rakiya ta yi, zai kai wannan ziyara wurin wannan gwamnan da ya nema. Falamma qadima alaihi, lokacin da malam ya isko gwamna, rahaba bihi alwali, gwamnan ya yi maraba lale da malam, wa akrama wifadatahu, kuma ya girmama bakuncin malam. Masauki kan kaje ka gani, ballantana liyafa. Wa rafa a majlisahu, ko fadar gwamnati aka zo, to inda ake aje malam wuri ne na musamman. Haka malam ya zauna tare da wannan gwamnan a duk tsawon lokacin ziyarar. Wa sa'alahu an kathirin min shu'unid dini wa duniya. A nan ne gwamna ya samu wata dama ta ya tambayi malam matsalolin addini kai har ma da na duniya. To a nan za ka iya samun matashiya mai ganin bai kamata malami ya zauna kusa ga gwamnati ba, kaga ashe yana da kuskuren fahimta. Shi ma
Ko mai gwamnatin da ke ganin malami bai kamata ya zauna kusa gare shi ba.
Shi ma wannan mai gwamnatin yana kan kuskuren fahimta.
Saboda abubuwa guda biyu dole yanzu sai an haɗa su, shi yasa a lokacin musulunci yana farko tare ma suke. To idan ka ce ka raba su, to wata irin musiba ake iya samu, Allah ya kiyaye. Don haka dole ne masu mulki su zan akwai kusancin malamai gare su saboda su saita su. Yanzu dai ga malam ya kawo wannan ziyara, gwamna ya samu dama duk ƙudurora nai ya gitta ma malam su don malam ya auna da mizanin shari'a, ko ba haka ba? Saboda duk abin da za a yi in ba ya akan mizanin shari'a akwai matsala. To haka ya kamata a yi, ba ka yi bugun gaba don kana da gwamnati ba, a dole ne ka tsaya ka samu shawarwari musamman wayanda suka hito daga shari'a ta addini da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wannan guguwa da muke ciki ta wannan duniya, Allah ya kare mu. Saboda wa'annan Yahudawa da kuke gani, wallahi sai dai in Allah ya tsare mu, amma dai ba za su bar mu ba. Shi yasa suke ta ƙaƙaba mana talauci, wanda idan mutum ya matsu sai a ce za a kawo mai tallafi, ko ba haka ba ne? To ta hanyar kawo tallafin nan duk bala'i da sharrin da suke kawo mana ta hanyar suke kawo mana shi. Yan uwa bayan Allah, mu yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya tserar da mu daga sharrin Yahudu da Nasara. Wallahi sharrin ya yi yawa. Wani malami yake bani labari, sun je wani taro a Katsina. Wani mutumin Katsina ke bashi labari, babban limami ne a garin nan yake bani labarin nan. Ya ce wasu turawa suka zo a Katsina a wannan zamani, suka nemi a kai su wani daji. Aka haɗa su da direba ya kai su wani dajin. Su biyu turawan sun ka shiga dajin. Direban da ya kai su ya ce yana bin su da kare da kare. Sai ga sun je sun tona rami a nan, sun haƙa rami sun zuba wani abu an rufe. Sun koma wani wuri sun haƙa rami sun zuba wani abu an rufe. Suka dawo suka ce direba ya dawo da su. Bayan sun tahi direban yake ba da labari, shi ya ga sun yi gina sun turbiɗe wani abu a dajin da ya kai, bai kamata a bincika ba. Ka ji ƙasarmu yadda Allah yadda take saki hannu saki. Baƙo ya zo ya yi wannan. Kuma haka aka yi, direban ya sa mutane aka je inda turawan nan suka yi tono, suka haƙa, suka yi rame suka zuba. Rame na farko ana tono shi, ashe irin wani maciji ne an ka zuba ciki, kuma macijin yaɗuwa yake yi nan da nan, kuma in ya ciza babu makawa mutuwa ake yi. Iri wani maciji. Sannan rame na biyu da aka tona iri ne na fara, irin wannan farar su da suke da ita can ƙasarsu da take canya komi in ta taso, ko ba ita bace? To irin ta ce aka tona nan aka zuba, wadda ita ma in ta rayu dajin duk abin gonan da aka noma in ta yi ƙwari duka haka za ta zo ta yi ɗango ta canye shi. To yanzu baturen da zai yi ma haka tun daga ƙasa ta ya taso ya shiga dajin ko ya haka, ya kake tunanin ya kawo ma wani tallafi wai na magani wai da zai amfane ka? Ya kake tunani ya kawo ma wani tallafi na ilimi da zai amfane ka? Wallahi in ka ga ya kawo ma shi, ka yi taka tsantsan. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi ka yi taka tsantsan. To amma gwamnatocinmu, gwamnoninmu da shugabanninmu da sauran mutane ya kamata a riƙa yi masa irin wannan tambihi tsakani da Allah. Da sunan tallafi, mun ji tallafi ne, amma dai a yi taka tsantsan. Gashi na yanzu abin da sun ka sa gaba su lalata 'ya'yanmu mata bayan lalacewar da muke ganin sun yi, ko ba ita bace? 'Yan mata ake nema yanzu a lalata. Allah ya kare mu ya tsare mu. To wannan shi a alaƙan malami da masu mulki, ko ba haka ba? Irin wannan tanbihi 'yan duniya ba za su yi ma su ba, ko suna yi ma irin wannan tanbihi? Wallahi ba za su yi ma irin wannan ba. Shikenan, bayan ziyara ta kai ziyara, an samu wani zama tsakanin gwamna da malam. Thumma qala lahu, sai gwamna yake ce ma malam, kaifa tarakta ahla misrika, Shi malam ya taso ne daga wani gari cikin garuruwan gwamnan. Sai ce, ya kabbaro garinku, mi Allah barin talakawa ya Ababakrin? Alkunya shi kenan. Faƙali, sai malam ya ce mai, taraktuhum wa zulmu fihim fashin wa anta anhum walahin. Ya ce mutanen da na baro, ko shakka babu zalunci ya mamaye su, zalunci ya mamaye su. Duk wani ɓangare da ya kamata a gudanar da adalci, ɓangaren ilimi an kasa samun adalci, zalunci ya mamaye, ɗan talaka ko karatu ba ya iya yi. Ɓangaren lafiya zalunci ya mamaye, talaka bai iya samun maganin da zai sha a asibitin gwamnati, ballantana ruwan sha, ballantana kaza, ballantana kaza. Ya ce kuma wa anta anhum lahin, kuma kai baka ɗauki wani mataki ba. Jama'a, Allah ya sa muna tare. Gwamna ne yake magana da shi kai tsaye, ya ce ga halin da talakawan suke, kuma kai wa anta anhum lahin, kai baka ɗauki mataki ba. Waga magana jama'a ana iya cewa ai ta yi zahi ko? To gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Gaskiya ce. Kuma ya isa ya faɗa shi malam ko bai isa ya faɗa ba? Ya isa ya faɗa. Duk wanda gwamna zai ce ina son ganinka, to ya san yana da matsayin ya isa ya faɗa ma gwamna gaskiya. Wannan ba haka take ba? Duk wanda shugaban ƙasa ke cewa ina son ganinka, ko ya ce ma shugaban ƙasa ina son ganinka shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya bashi dama, to ya kamata ya faɗa ma shugaban ƙasa gaskiya yanayin da ƙasa take ciki ko bai kamata ya faɗi ba? Ya wajaba ma, don yana da dama. Ya ce to kaji halin da talaka yake. To wannan magana kar ku manta, lokacin da malam ke faɗinta yana tare da ɗan rakiya ko ba haka ba? Ɗan rakiya sai hankalin shi ya tashi. Irin wannan magana za a faɗa ma gwamna? Faga mazahu Ibnu akhihi biman kibihi, sai ya zungure shi da kafaɗa ta, yana nihin malam kafaɗan yi zahi. Faltafata ilaihi, malam ya kalli abokin rakiya bata wa kala, ya ce a'a, in na yi zahi ni zahin zai cuta ba kai ba. Innaka lasta allazi tus'alu, ai ba kai an ka tambaya ba. Lasta allazi tus'alu anhum, ba kai an ka tambaya ba dangane da talakawan garinmu. Wa inna ma ana allazi us'al, ni an ka tambaya. Wa inna la shahadatun, kuma shaida ce ya ce in bashi labarin abin da al'umma suke ciki. Kuma Allah ya faɗa wa man yakatum hafa innahu athimun qalbu. Duk wanda aka tambaya shaida ya san hakika ya ɓoye, shi ya zalunci kai ne. Ya ce ba kai an ka tambaya ba, ni na tambaya, in ma wata matsala ce ni za ta shahuwa, ba ita ba ce. Allah ya ji kan Jafar Mahmud Adam yake cewa wanda ke tunanin ina zahi ya kauce, saboda ni zahin zai shafa, ko ba haka yake ba? To zafin ya shahe shi ko bai shahe shi ba? Ya shahe shi ko ba haka ba? To an kai mi ya kai ƙarshen rayuwa ta ko? To kai ku sai kai ta zama har ƙarshen duniya, ba shi kenan ba? Wannan fa iyakar duniyar kenan. Ko ka tsaya tsayin gaskiya ko ka tsaya tsayin karkata, dai ana kai ƙarshen ko ba a kai ƙarshen? To ba gara ka tsaya ba a yi ƙarshen cikin ka tsaya. Ya ce wallahi wannan bakin gaskiya ne. Ya ce walamman faddal majalisu, da aka ƙare ziyara ta ƙare, malam zai koma gida. Wadda'ahu Umar bin Hubaira, gwamna ya yi bankwana da malam, bi misli mastaqbalahu bihi, kwatankwacin irin yadda ya tare shi. Can ba mun ci ya tare shi da girmamawa ba, ya ce haka ya yi bankwana da shi, min hafawatin, cikin girmamawa, wa ijilalin, da darajantawa. To mun zo gaba, ba an kira ku taro ba, taron ƙasa ko ba haka ba?
Ku faɗa ma shugaban ƙasa gaskiya, ko ba haka ba? In an ka wace an ka ce ga kaza, don haka suke yi, ko ba haka ba? To nan na fa gizo ke sakan. Jama'a, Allah ya sa muna ganewa fa. Nan na matsalar take, ba taron ƙasar ba, ba taron kaza ba. To in an ka gama, kaga brown envelope ɗin nan da ake cewa, to shi an matsala, ba shi a kibiyar ba. Wallahi shi ne kibiyar. Bayan gwamna ya ƙare da malam, malam zai tafi, wa ba'atha ilaihi bikisin, sai aka kawo envelope, fihi 3000 dinarin, a ciki akwai dinari 3,000. Dinari 3,000 ƙananan kuɗi ne? Wallahi ba ƙananan kuɗi ba ne, manyan kuɗi ne sosai. Yanzu fa dinari guda a wannan duniya tamu, ina ganin ya tasamma 500,000, ko bai tasamma ba? Eh, 600,000 ma ake magana. To 600,000 in ka tara ta so 30,000, salasatu alafin, ko ba su ba ne? Kuɗi ƙanana ne su aka dunkule. Kaga ba magana envelope ba, shi yasa ce fi kisin, a cikin jaka. Gwamna ya ce gashi nan malam, a sha ruwa. Ba haka ake cewa ba? Aka nuhato malam da jikka, fa lam ya akhuzha, malam bai amsa ba, malam bai amsa ba. Faqala lahu Ibnu akhihi, dan rakiya ta yi, ya ce Allah shiga ta malam, inda kuwa amso kayan nan, ko ba ƙwarai da gaske. Ma yamna uka an taqbala hibatal amiri, kyauta ce fa, ana lura da ke ko kyauta fa ce. Allah shiga ta malam, an yi wa gasa'a kuma ka kwaɓe mana ita, ko ba gane ba? To duk sadda malami ke hasashen kyautar shugaba tana da haɗari gare shi, wallahi bai kamata ya amsa ba. Faƙala, sai malam ya ce ma ɗan rakiya ta yi, abin da ya sa ba amsa ba, bari ka ji dalili. Inna ma a aɗani li khairin zannahu bi. Sadda duk wani mai mulki zai ba malami wani alkhairi na kyauta, ɗayan biyu ne, ko ba haka ba? Ya ba shi ne saboda yana ganin malam mutumin kirki na, saboda yana ganin malam na Allah ne, ko ba haka ba? Saboda yana ganin malam abun koyi na, shi yasa aka ce a bashi. Sai ce to bari ka ji, fa in kuntu min ahlil khairi kama zanna, in ma an dace yadda shugaban yake tuhumar ka da alheri na Allahn kake, ba an dace ba, fa ma yanbaghi li an aqbala, bai kamata ya amshi wannan ba, na Allah bai kamata ya amsa ba kenan. Wa in lam akun kama zanna, in ko har a wurin Allah na sani yadda malam ke tuhumata na Allah ba haka nake ba, ana samun haka ko ba a samu? Fa aharabi Allah astabiha kabula zalika, nan ma abin ya hi cancanta, bai kamata in karɓa ba, don abin ana bayewa ne saboda ina na Allah, kuma ni na san ba na Allah nake ba. Ya ce to kaji hanyar da ta hana ni, ita ta toshe in amshi wannan kyauta. To su masu kyautaccen kila masu tsakani da Allah suke yi, ko ba haka ba? Ballantana wa'annan da gaban ka shugabannin da abin da suke cewa bari ba yana ɓacin mu ba. Ka san haka suke cewa in ana wa'azi wai. In ya shafe sai su ce ana ɓacin su, saboda ɗaya kar a gane, sai a ce ana ɓacin su, sai a tunzura mutane da malamin da ke irin wannan nasiha, saboda an ɓata ta, da an ce ɓaci kaga magana ta lalace. To sai a ce to a yi magani ne mana, ba haka suke cewa ba? To kuma mun san haka ko ba mu sani ba? To har aka kiran ka a yi kamfin ɗinka a tahuma da kuɗi kuma ka amsa. Haka fa suke cewa bari ai an san yadda za a yi maganin su, kuma mun sani, ko ba haka ba? To ashe akwai haɗari amsar kyautar su ko babu haɗari? Akwai haɗari babba. Don haka a yi taka tsantsan, musamman a wannan yanayi.
Saboda kai kana da matsayi ga al'ummarka, haka suke kallo. To kuma irin wannan shine zai zuba ma da wannan matsayi da darajar ga al'ummarka. Da al'ummarka suka gane yanzu ana baka saboda su, magana ta lalace. Ana baka saboda ka sayar da su, ko ba haka ba ne? Kaga magana ta lalace. Ce in kuna son mutanen nan sai kun kira malaman nan. To yanzu wannan yanayi yana iya kai ga malami ya rasa kima ta, ko ba zai iya kaiwa ba? Yana iya kaiwa, dole a yi taka tsantsan jama'a. Ya ce wala qad sha Allahu jalla wa azza an yabluwa sidika Muhammad ibn Sirina wa sabrahu. Ya ce kullun ɗan adam fa bai gushewa a cikin jarabawa. Yanzu dai mun ji irin yadda wannan bawan Allah ya kare da wannan gwamna lami lafiya, ya tsira da mutunci ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah ka sa mu tsira da mutuncin mu a ko ina muka samu kanmu. Wallahi ana son a zubar da mutum. Yanzu malaman su ɗaya suka ɗan rage jama'a, ko ba haka ba? Babu wani wanda ya rage. Yanzu su sarakuna an daɗe da gamawa da su. A yi haƙuri in dai abin da nake faɗi ana gane shi, ba ina nihin cin mutunci ba wallahi, amma dai zahiri an daɗe da gamawa da sarakuna jama'a, ko ba haka ba ne? To malamai ne ake ganin suna da nan saura, suna iya tara jama'a su haɗa musu. Yanzu su an ka sa gaba jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi su an ka sa gaba. Ashe dole ne su yi taka tsantsan tsakani da Allah, dole ne su yi taka tsantsan ga wannan guguwa da take tasowa. Talaka dai ya jiya ga jiki ne ko bai jiya ga jiki ne ba? Wallahi ya jiya ga jiki ne. Don haka duk wani abu da za a sa ku ciki, kun san akwai hadari, kuma ba ɗan ƙarami ba. Allah ya sa mu gane. Don kawai tarko ne, tarko ne. Na ji wani bayani na wani malami da yake yi, ko ya inganta ko bai inganta ba ban sani ba, amma ya ce wani babban mutum ya kira shi ga wannan abin da aka sa gaba, ya ce malam ka yi ƙoƙari ka shigo cikin wannan taro da za a yi, don akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza da za a bayar. A shi kaga magana ce, magana ce. To don me za a bayar? Nan ma magana ce babba. To Allah ya sa mu gyara. Kuma akwai haɗari, muna faɗin haka. To malam ya gama lafiya shi, abinda muke so kowa ya gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma wallahi sai an yi taka tsantsan. To amma duk da haka ita fa rayuwa in dai baka mutu ba, to Bahaushe ya ce ba a gama halittarka ba. Wai baka gama kare, baka san yadda za a kare ba, shi ake nufi. In dai baka mutu ba, baka san yadda za a kare ba. E, magana bugun gaba bata taso ba in dai baka mutu ba. To malam ya shiga wata jarabawa ta rayuwa wacce ya kamata kowane mutum ya kamata ya buɗe kunne ya saurari wannan jarabawa da kyau da malam ya shiga. Ya ce wala ƙarshen Allahu jalla wa azza an yabluwa sidika Muhammad ibn Sirina wa sabrahu. In Allah ya ga dama ya jarabi bawan Allah don bawan Allah ya ƙara samun daraja wuri ne, saboda hankuri ba shi ke ƙara girman mutum a wurin Allah ba. To ana gane haƙuri baka shiga jarabawa ba. Ai duk wanda ka ji an cewa ne yayi haƙuri, wallahi jarabawa ya shiga. To shi ko haƙuri shine matakin farko na samun ma matsayi wurin Allah mai girman daraja. To Allah na son kada matsayi a wuri ne sai ya kaɗo ma jarabawa ya jarabi haƙurinka. In ka ci jarabawa sai ya ɗaga darajar ka wuri ne. To Allah ya jarabi Muhammadu ibn Sirina don ya gane haƙuri ne, fa'arradahu lima ya ta'arradu lahu almu'minuna min almihani. Sai Allah ya gitta Muhammadu ibn Sirina ga wata jarabawa irin jarabawoyin da Allah ke ganin dama ya zaɓi mumini ya kaɗa mai su. Kaga wannan rayuwa? Zaman kalami lafiya ta kowane ɓangare wani bi ba alheri ba ne. Gara a taɓa ka sai ka gane gyara zama, amma duk komi ya tahi saiti Komi ya tafi saiti babu jarabawa, akwai hadari, akwai hadari. Ba irin ta su Fir'auna suka shiga ba, ko ciwon kai a kwashe shekara da shekaru. To irin wannan rayuwa hadari gare ta, gara ana jarabawa. Allah ka yi mana jarabawa mai kyau kuma ka ba mu ikon cin jarabawa. Wannan shi kawai ya kamata mutum ya sa gaba. Amma a bakka kowace hanya lami lafiya ba ƙaramin hadari gare ta ba. Muhammadu ibn Sirina ya faɗa jarabawa irin wadda ake jarabar masu imani da ita. Ko faɗuwa zaɓe ba jarabawa ba ce? Shi ne babba mutum ne sana'a ta yi zaɓe siyasa, ko ba haka ba? Kullun shi na, kullun shi na, akwai haɗari ko babu? Akwai. Amma ya kaɗan gwanhole shi wani tenuwa sai ya gyara zama. Alkhairi ne wani lokaci, alkhairi ne. Shi kenan gashi nan. Min zalika yana daga cikin jarabawar annahu ishtara zata marratin. Kun san babban ɗan kasuwa ne, yana huda da kamfuna. Wata rana ya yo odar man, irin man girki, ita ce babbar sana'a shi. Ya yo odar man girki bi 40,000 ta dinari 40,000, kaga kaya masu yawa. Sai dai mu'ajjalan, an ba shi kayan ne bisa ga agreement na kamfani, sai ya saya ya ba da kuɗi, mu'ajjalan kenan. Ka san irin wannan kasuwanci ya halatta. Kana dila kamfani ya kawo ma kaya sama ga kuɗin da ka bayar, ba ana yin haka ba? In ka sayar ka mayar mashi da kuɗin shi. To shikenan an sauke kaya. Jarkar da za a fara buɗewa, tunda su a lokacin su salka ce ta fata, ko ba haka ba? Falamma fataha ahada ziqaq, lokacin da ya buɗe salka ta farko, ziqaqi zaiti, wajada fihi fa'aran mayitan mutafassikan. Sai aka isko jarka ta farko ta man, ɓera ya mutu ya fashe a ciki. Yanzu ga ƙa'idar musulunci wannan mai ya halatta a yi amfani da shi? Bai halatta ba, bai halatta ba. To ɗan kasuwa ne, ana iya yaye ɓeran a zubar, ƙila ma a ƙara gasa man a sayar, ko ba a yi? Ana iyawa. Da dai sauran hanyoyi, tunda mu kasa yanzu mun kawo duniyar da ba lahira muke kallo ba, duniyar kawai muke kallo. Da sauran hanyoyi. Allah ya gafarta mana. To sai malam ya tsaya ya nazari. Yanzu abinka da malam, ba wannan jarka ce ta samu matsala ba? Faƙala sai ya ce fi nafsihi ina zaita kullahu min a kana fil ma'asarati fi makanin wahidin. Ya ce ai kamfani guda ne ya kawo mana man nan, kuma a lokaci guda aka matso shi a kamfanin. Ya ce wa innan najasata laysat khasatan bi hadha ziqqi duna siwahu. Ya ce ai magana kamfani ce, haka kamfani ke zuba man a tara jakka a zubar a tara, ba haka yake zakkuwa ba. Ya ce to wannan mai akwai haɗari mu sayar ma musulmi shi su ci motsa. To ya za a yi Muhammad ibn Sirina? Akwai hanyar da za a yi ko babu hanyar da za a bi? ‘Yan kasuwa, ai muna da ‘yan kasuwa nan ko? Me a hanya? In kai ne ɗan kasuwa ka samu haka, ka mayar ma kamfani, ko ba a mayar ma kamfani? Ana mayar ma kamfani. Wannan kayan yana da matsala, gashi a canza ma wasu kaya. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Muhammadu ibn Sirina ya san wannan ba bai sani ba. To me ya hana shi ya yi haka? Sai ce to na san kamfani bai cika ɗaukar hasara ba.
In nan maimai da kayan nan, wallahi zai bi wata hanya ya kai su oda, ya kai ma wani dila su, kuma musulmin mu za a sayan ma. Ka kalli yadda ake taka tsantsan ka a cutar da musulmi. To yanzu ka kalla ko ga maganin heshi na gona, irin yadda su aka noma ƙasa ga mafi yawa musulmi. To ka kalli yadda ake haɗa kai ana cutar da musulmi. Musulmi ya kashe kuɗi ya sayo maganin heshi, ashe ba gaskiya ba ne. Ya kashe kuɗi ya sayo taki, ashe ba gaskiya ba ne. Jama'a, ana samun haka nan ƙasa ga ko ba a samu? Ce in nan mayan ma kamfani, kamfani da ya asara ya kaya kawo man wasu kayan, amma san juya su ga wani dila, kuma dila musulmi sayar. Sai ce bari in ɗau wannan hasara ka a sai ma musulmi su. Haka ya yanke shawara. Don Allah, haka wannan 'yan kasuwa, Allah ka azurta mu da irinsu. Ka kalli irin waɗannan 'yan kasuwa don Allah, sai ka rasa ina mun kai. Nake samun irin wani gwamna kukan da yake jiha ta magani ne na malaria aka kawo, wanda ya ce da an wa mutum allura ta yi malaria ya kare da ita, 3,000 ake sayar da shi don a raba ma al'ummar jiha. Amma wallahi da aka baya ya kai hannun wani, ce 'yan ƙwarori aka ɗauka aka raba, ya kai sauran ya sayan ma wani inyamiri akan naira dubu dubu. Don Allah kalli wannan rayuwa da muke. Wallahi jiya ake bani wannan labari. Jiya Allah kalla gwamnonin wasu haka suke kuka da matsalolin da suke ciki, haka suke kuka da matsalolin da suke ciki. Ina ne, wane ne zai riƙe musu amana? Sun kasa samu. Allah ya gafarta mana. To haka mala ya ɗauki hasara, ya ce wa inni in radattuhu lil ba'i'i bil aibi farubbama ba'ahu lin nasi. Na san in mayan ma kamfani saboda akwai aibi ya halatta, ko ba haka ba? Amma in nin mayan mai sayarwa zai yi wani gefe, kuma musulmi za a sayan ma. Ya ce bari in ɗau hasara. Sai ya ce yara su je a zubar da duk jarkokin man nan, kada musulmi su ci moshi. To haka la yanzu fa in kana da rago ko sa ya faɗi motsa, wallahi kai ka kai shi bayan gida. Jama'a, ko ba ku gane ba? Wani zai ɗauka fa yanzu ya gyaro shi ya kawo kasuwa ko ka saye ma kai da ka kai shi bayan gida, in ba a yi sa'a ba. To wace irin rayuwa muke ciki saboda Allah? To kun ga wannan hasara da ya ɗauka, to ta haifan mai da wata matsala babba, ita ce jarabawa da malam zai kai mu gare ta. Yanzu ba ya yi don Allah ba, iyaka kenan ka ce ka yi don Allah ko? To shi kenan don ka yi don Allah sai ka zama salun alum. Ai iyakai don Allah da ya wannan matsala da muke ciki, ka san iyakai don Allah kenan. Wallahi in ya mai ma kamfani ya yi daidai ko bai daidai ba? Amma ya ga in ya mai ma kamfani za a yi kaza, sai ya ɗauki hasara, iyakai don Allah kenan. To amma sanadin yin don Allah wannan shi ya haɗar da shi cikin wata irin jarabawa wadda za ka ji ta insha Allah in muna cikin masu rayuwa. Ɗan bayanin da mun kai daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ne kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.